أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وشفيئنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. Karatun a Sunan Tirmidhi, a muna cikin Kitabul Buyu'i kamar yadda aka sani. Za mu tashi babi na 43, shine babu ma ja idza ikhtalafal bay'an, wanda shine darasi na 11 na zaton ko 12 yau. A babi da zai magana cikin idan mai siye da mai siyarwa suka samu saɓani wajen tawafuk, ba samu tawafuk ba bayan an riga, bayan mai, wato bayan kaman kasuwanci ya riga ya tabbata, sai kuma aka zo aka saba daga baya. Mai kaya ya ce a'a, shi fa kuɗin kayan shi kaza ya ce, shi kuma mai siya ya ce a'a, ni kuma kaza ka saida mun. To in aka samu irin wannan saɓanin kuma ya zama kayan yana nan, to ya za a warware wannan mas'alar? حدثنا قتيبة حدثنا سفيان عن ابن عجلان عن عون بن عبد الله عن ابن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا اختلف البيئان فالقول قول البائع والمبتاع بالخيار. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Abdullah bin Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza ikhtalafa al-bay'an, idan bay'ani, mai saye da mai siyarwa, ‘yan kasuwa guda biyu, wanda ya zo saya da wanda zai sayar, in suka yi saɓani, fal qawlu qawlul ba'i'i, to za a ɗauki maganar mai sayarwan ne, mai kayan za a ɗau maganar shi, saboda ta nan ne abin zai fi saurin warwarwa. Fal qawlu qawlul ba'i, zance magana ta mai sayarwa ce. Wal mubta'u bil khiyar, shi kuma mai saye yana da zaɓi. Wato idan an gama cinikin kaya, shi mai siye yana tunanin ya siya 50,000, sai shi kuma ya ce a ni ba haka muka yi ba, na ce maka sai 52,000. A to ai ka riga ka ce ka siyar mun 50,000. Ya ce a ni ban ce na siyar maka ba sai 52 misali. Kaga an saba kenan. To a nan maganar wa za a ɗauka? Maganar wanda za a ɗauka, maganar mai kaya. Haka ne? Saboda me? Saboda shi zai fi saurin warwarwa. Kaga kenan wal mufta'u bil khiyar, mai siya yana da zaɓi. A ni fa dama can 52 na ce ma, a to ni kuma 50 ka ce mun. To yanzu ya rage mai siya, in ya ga dama ya ƙara wannan 2,000, in kuma ya ga dama ya ce na fasa. Shi kenan, la darara wala dirara. Shi ya ce kayan shi kaza ya sayar, shi kuma ya ce ni kaza ka sayar min, shi kuma ya dage akan ƙarin shi mai kayan, shi kenan maganarsa za a ɗauka. Saboda haka da ƙarin ne yadda ya faɗan ne. Saboda haka yanzu shi wanda zai saya zaɓi ya rage nashi, ko ya fasa siya ya tafi wani wuri, ko kuma ya bashi yadda ya faɗa ɗin. To amma a nan sun ce, bismillah, sun ce dole za a haɗa da ɗaya riwayar hadisin, shine wanda yake cikin Musnad na al-Imam Ahmad da Imam Nasa'i. Fal qawlu qawlul ba'i'i ma'a yaminihi, magana ta mai sayar da kayan ce amma da rantsuwa. To da haka yanzu in suka je wajen alkali, shi ya riga ya ɗebi kaya har ya tafi misali, ko kuma har an loda kaya, sai ya ce a'a, ko dai ya riga ya ɗauki, ma'ana an riga an gama ciniki, an tafi da kaya, ko da ma dai kayan yana nan misali, sai ya ce a'a, shi kaza ya sayar, shi kuma ya ce a ni fa kaza ka saida mu. Suka yi ta jayayya har aka samu aka shiga tsakani. To a nan za a rantsar da shi mai kaya. In ya rantse, shine falqaulu qawluhu ma'a yaminihi, zai rantse, zai faɗi yadda shi yake ganin ya sai da kayan shi, amma sai ya rantse. In ya rantse shi kenan, to shi kuma mai saye ya rage ya cika masa ko kuma ya dawo mai da kaya ya ƙarfi kuɗinsa. Hadisin yana cikin Sunan na Imam Ahmad wanda yake da ƙarin ma'a yaminihi, hadisin Abi Ubaida. Qala Abu Isa: hadha hadisun mursal, aw ibn Abdullah lam yudrik ibn Mas'ud. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne mursali. Hadisi ne mursali saboda shi Aunu bin Abdullahi Bai riski Abdullahi bin Mas'udin ba, saboda haka bai karɓa daga wurin shi ba. Saboda haka akwai irsali kenan a hadisin, hadisi ne mursali, an yanke shi ainihin wanda ya karɓa daga Abdullahi bin Mas'udin kafin shi Aunu bin Abdullahi kenan, wanda a isnadin an ce daga Aunu bin Abdullahi, sai aka ce daga Ibn Mas'udin, tare kuma da ba su haɗu ba. Saboda haka kenan akwai wani a tsakani, shi Aunu bin Abdullahi ya ji daga wani ne, shi wanda shi kuma ya ji daga Abdullahi bin Mas'udin. Wa qad ruwiya an al-Qasim bin Abdurrahman an ibn Mas'udin an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadha al-hadith aidan wa huwa mursalun aidan. Yace har yanzu dai wannan hadisin an rawaito shi daga Qasim bin Abdurrahman daga Abdullahi bin Mas'udin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace shi ma dai wannan, shi ma da wannan isnadin din shi ma mursali ne. Qala Abu Isa: qala Ishaq bin Mansur: قلت لأحمد: إذا اختلف البيعان ولم تكن بينة؟ قال: القول ما قال رب السلعة أو يتردان. قال إسحاق: كما قال، وكل من كان القول قوله فعليه اليمين. Imam Tirmidhi ya ce Malam Ishaq ibn Mansur ya ce na tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal, idan masu saye da sayarwa su biyu sai suka yi saɓani, kazanka da na saya, ai ka san dai a kaza ka sayar min. Yace a'a, ba haka muka yi ba, ai kaza na siyar maka. Ce a'a, ai kaza ka siyar min. Walam takul lahu bayyina, kuma ba wani shaida da zai wa ɗayan su shaida ya ce eh, haka aka yi, ni ne shaida, da shi zai kawo shaida. Shi in aka ne, wato albayyinatu alal mudda'i, wanda ya da awan ga yanda ya sayar zai kawo shaida. Idan ba a samu shaida gare shi ba, za a nemi shaida daga wurin shi wanda ya inkari kenan misali. Saboda haka to idan duka ba a samu shaida ba, to a nan kuma sai a komawa mas'alar rantsuwa. Sai Imam Ahmad ya ce alqaulu ma qala rabbus sil'a. Sai ya ce ai kawai duk abin da mai kaya ya faɗa shine kuɗin kaya, shi yake da haƙƙi ya faɗi ya ne kuɗin kayan shi. Aw ya taraddani, ko kuma kowa ya maida kowa kayan shi, shikenan. Kai a to kaza ka sayar, au a shida ba ka sayar da min kaza ba, ga kayanka, ba ni kuɗi na, shikenan. Kaga an warware. Qala Isaqo, mala Isaqo ya ce, Isaqo bin Mansur, kama qala, kamar yadda ya faɗa, wa kullu man kana alqawlu qawluhu, duk wanda shi ke da magana, ma'ana ƙaulinsa za a ɗauka ko da a kotu ko a wurin hukuma, fa alaihi yamin, to sai an rantsar da shi. Rantsuwa ta waje ba a gare shi, dole ya rantse. Ka riga ka sai da mutum kaya, a wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, ko kasuwanci halal ne, Allah ya halatta, kun riga kun yi kasuwanci kullalle yadda musulunci ya tsara, sai daga baya kawai sai mai kaya ya nemi ya botse, saboda watakila ya ji labarin cewa kayan nan ya dan ƙara kuɗi. Duk yana iya yiwuwa ko ya riga ya saida maka, baka riga ka ɗauka ba, ko ma ka riga ka ɗauka ka kai gida, baka riga ka gama biyan sa ba, ya tabbata kayan shi na nan, ta yadda inda zaka dawo mai da kayan shi zai sake cin riba. To wani zai iya amfani da wannan damar saboda lalacewan ɗabi'a, lalacewan fitra, ya yi amfani da wannan damar ya ƙara kuɗin kayan bayan fa an riga an gama kasuwanci. To a yanzu abin da za a yi wanda shine zai daidaita abin shine ko dai ɗayansu ya kawo shaida, ko ba dole ya zama shaida ba, dan shaida ba sharaɗin kasuwanci ba ne, haka ne? To shi yasa kaga ma hadisan ba su yi magana akan shaida ba. To amma da za a samu shaidan, shikenan ta gama komi. In dai wanda ya musu shaidan ya cancanci ya shaida din, misali an samu shaida mutum biyu, shikenan. In ba a samu ba, to shikenan za a koma wa ƙaulin shi mai kayan, tunda ai ya taraddani ne. Saboda haka to tunda haka ne kuma ba kawai kai tsaye ba ne za a koma masa dan kawai ya ce kayan shi kaza ne. Zai iya yiwa ƙarya yayi, kawai yana so ya karɓe kayan shi ne ya ƙara kuɗi. Saboda haka sai a ce to ya rantse. Kaga shikenan an maida mai abu dai har yanzu. Shi kuma in mai tsoron Allah ne yayi ba zai rantse akan ƙarya ba. Ko duk da jiya na faɗi wani gari daga cikin garuruwa, na ce yanzu har ƴan kasuwar shaidar zuwa ake da su. Mutane ne sanannu da tijai da komai, kullum ka gansu da shigarsu da kamala da malum malum ɗinsu da komai, suna nan a wata kasuwa a garin. Zaman shaidar zur kawai suke, sana'ansu kenan. A ɗauke su ko kotu ko police station ko kowace hukuma ko neman aure ko wani yana neman bashi a wurin wani, su je su tsaya mai, sana'ansu kenan. Za ka gaya musu kalan wani sabis kake so su maka, za su gaya ba kuɗin shi. Wallahi kuɗin kaza, kuɗin mutane na ce yanzu an kai ni kotu kaza kaza kaza, saboda haka ina so in kai shaida.
To shikenan, nawa ne kuɗin? Kaza ne kuɗin. Kamar da yadda ake ciniki yanzu da alƙalai da 'yan sanda, ko ba haka bane? Komai yanzu a ƙasar nan ya zama ciniki. To har 'yan shaidar zur ma yanzu suna nan, sana'an su kenan shaidar zur, za a yi ciniki da su. An ce a garin Kano ne. Jiya an ce na yi taɓa mutanen Zaria da Fulani ko? To kuma mantawa aka, na taɓa mutanen Kano ma a jiya, shi yasa yau na faɗa. Na ce a Kano ne ake wannan. To amma ka san shi abu in ya faro daga Kano, nashewa yake ko ina. A qala Abu Isa: hakaza ruwiya an ba'd ahli al-ilmi min at-tabi'in, minhum Shuraihu wa ghayruhu nahwu hadha. Imam Tirmidhi ya ce an rawaito irin wannan hadisin daga ma'abota ilimi cikin tabi'ai, kamar daga cikinsu akwai Malam Shuraihu, sanannen malami, da waninsa cikin malamai. Babu ma ja'a fi bai'i fadlil ma. Babu zai magana cikin hukuncin sai da ruwa ko ragowar ruwa bayan ya ishe ka ka ɗebi na amfaninka kuma ka sai da saura, ko kuma a shi ainihin sai da ruwan. Rijiya ce kake da ita amma sai da ruwanta kake, mutum zai zo ya ja kowace guga a kaza, ko kuma a'a, a halin tafiya ne, fadlul ma'i ne na halin tafiya, ana cikin kwamba ana tafiya, guzurin mutane ya ƙare na ruwa, ka ce kai kana da ruwa wadatacce amma sayarwa za ka yi. An fahimta? Ko ruwan sha ko ruwan shayar da dabbobi, ko ruwan sha ko ruwan shayar da dabbobi. حدثنا قتيبة حدثنا داود بن عبد الرحمن العطار عن عمرو بن دينار عن أبي المنهال عن إياس بن عبد المزني قال: نهى النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن بيع الماء. Wannan hadisin da isnadin shi daga Iyas bin Abd al-Muzanni yace manzo Allah sallallahu alaihi ya hana bai ilma, sai da ruwa. A riwayan da a wata riwaya Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya kawo wannan riwayan matanin an bai ilma'i, to akwai an bai fadlil ma, sai da ragowar ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya yi hani a bisa sai da ragowar ruwa. A malamai sun yi maganganu da yawa a cikin me ake nufi da sai da ragowar ruwa ko sai da ruwa. Da yawa suka ce saboda ruwa abokin rayuwa ne, shi kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya riga ya tsara rayuwar ɗan adam cikin taimakekeniya, cikin abin da zai amfana da al'umma a rayuwa. Kuma ruwa yana cikin abubuwan da kai tsaye ne Allah maɗaukakin sarki yake bawa halitta kai tsaye. Haka ne, duk inda kuke in kuka tona rijiya za ku iya samun ruwa. In ana ruwan sama ba wanda zai tare ya ce sai an saya. Saboda me? Saboda tsananin amfanin da ruwa yake da shi a tare da halitta, ba ma dan adam ba. Wajen Allah minal ma'i kullu shay'in hayy. Sannan kuma a koya wa mutane mu'amalar ta'awanu alal birri wat taqwa, yadda za su taimake keniyan juna a junansu dan abin da zai rayar da su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wato sai da ruwa, killace ruwa da saida shi, kamar yadda muka gani. Qala wa fil babi an Jabir wa Buhaisa an abiha wa Abi Huraira wa Aisha wa Anas wa Abdullah ibn Amr. Irin wannan hadisi an rawaito daga Jabiru da Buhaisa, ita kuma ta rawaito daga mahaifinta. Daga Abu Huraira ma an rawaici makamancin wannan daga wurin shi da Sayyida Aisha da Anas bin Malik da Abdullah ibn Amr. Duka idan ka ji Imam Tirmidhi ya kawo ya ce an rawaita daga wani, daga wani, daga wani, daga wani, to yana nufin wanda da zaka koma cikin ummahatul kutub na hadisi zaka samu, zaka tattaro waɗannan hadisan, musamman cikin sunan har da sihahu ma da ma'ajimu haka dai, musamman dai sihahu da sunanu ya fi komawa cikinsu. Qala Abu Isa: hadithu Iyasin hadisun hasanun sahihun. Hadisin Iyas yace hadisi ne hasani sahihi. Wal amalu ala hadha inda akthar ahli al-ilm annahum karihu bay al-ma'i, wa huwa qawl ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Ma abota ilimi suna aiki da wannan hadisin cewa suna ganin bai halatta a sai da ruwa ba. Ruwa haka kawai, buɗaɗɗen ruwa, ma'ana ruwa gashi, ba ruwa wanda aka yi tasni'i, aka sana'anta shi da wani abu ba, ba ruwa wanda mutum yake ɗauka daga wani wuri nesa ya zo gari inda babu ruwa ya wahala ya kawo al'umma ba. A'a, ruwa rijiya ce kake da ita, a'a, wani ruwa ne yake taruwa, a'a, idan ruwa ne, a'a, ruwa ne wanda kana da shi a ajiye yana da yawa ya ishe ka amfani, wani yake bukata. To duka wannan shine irin ruwan da aka hana. To amma ma'abota ilimi sun tafi akan aiki da wannan hadisin. Shine kaulin Abdullahi bin Mubarak da Imamu Shafi'i da Ahmad da Ishaq. Imamu Shaukani a Nailul Autar ya yi doguwar magana akan ma'anan sai da ruwa a nan. Ya ce dole wannan hadisin yana da taksisi. Ya ce za mu kalli taksisinsa ta hanya guda biyu ne. Taksisinsa ta hanyar idan ya zama da wata wahala da mutum yake yi don tattalar da ruwan, zai ɗebo shi, watakila ma zai amfani da waɗansu abubuwa wajen tace ruwan da gyara shi da isar da shi zuwa inda babu ruwa. Kaga wannan akwai aikinsa a ciki. Saboda haka wannan sun yi kiyasi da hadisin sai da ice wanda mutum ya zo wurin manzala sallallahu alaihi wa sallama, ya zo masallacin manzala sallallahu alaihi yana bara. Manzala sallallahu alaihi ya kira shi, sai ya ce mishi, kai, ya zaka tsaya kana bara haka da ƙarfinka da lafiyanka? Baka da sana'a? Yace ba shi da sana'a. To baka da wani abu da zaka siyar ka yi jari kai sana'a? Yace bai da shi. Manzala sallallahu alaihi ya ce to shikenan, ba kana da bargo ba? Eh, to je ka ɗauko. Manzala sallallahu alaihi ya ɗaga abin ya sayar masa, ya ba shi kuɗin, ya ce je ka siyo gatari. Ya je ya siyo gatari, ya siyo ruwan gatari. Manzala sallallahu ya ɗau ruwan gatarin ya haɗa a cikin ƙotar ya bashi, ya ce to je ka yau itace, kar ka dawo nan masallacin, ko sallah ma mun ɗauke maka ta jam'i a masallaci, ka tafi daji ka je ka yau itace ka tara ka zo ka siyar a cikin gari don ka samu abin da zaka ci ka kare mutuncinka da shi. To wannan hadisin sai suke kallon tunda kaga ice ai ba za ka abin ba za ka sai da ice ba haka kawai itace dan amfanin ƙonawa a daji, amma in ka yi wata wahala a icen, kai ka kada bishiyar da izini, ka kada bishiyar, ka gyara, ka sare, ka tattala, shikenan ya halatta ka saida. To haka shi ma suka ce to za a yi kiyasin ruwa akan haka. Ruwa ne da wahala inda ake ɗebo ruwan, wasu ba su iya zuwa, amma kai kana da jaki ko kana da doki ko kana da wani abu da zaka iya, ko da na garuwa ne irin na kafaɗa ɗin nan da ake yi ko na kura, zaka iya zuwa nesa ka je ka ɗebo ruwan kawo mutane. Wannan bai shiga cikin haramci ba kwata-kwata, bai shiga cikin haramci ba. To suka ce za a kalla ta wannan fuskan hanyar kiyasi. Suka ce sannan kuma za a iya kallon sai da ruwa ta hanyar, wato ta hanyar sai da rijiya. Kai kake da haƙƙi, rijiyarka ce, duk da rijiya ta shigo cikin abubuwan da aka hana sayar da ruwansu. To amma in ya zama ta hanyar mallaka, kai ke da kayanka kuma rijiyar ka siyar ba ruwa ba, duk da ai rijiya ba ta da ma'ana sai da ruwa ko shi ma sun kalle shi ta hanyar hadisin Bi'ir Ruma da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sa Sayyidina Usman bin Affan wata rijiya a Madina da ya zama ita ce rijiya ta ruwan daɗi, sai ya zama mai ita kuma ba Yahude ne, baya barin musulmi su ɗebi ruwan rijiyan, baya barin musulmi su ɗiba, tunda shi ma kaga ai a hadisin ma ba sai dawa yake ba, dama rijiya ce yake da ita, tashi ce ya mallaka, sai ya zama ana ɗiban ruwa kyauta, amma in ya san mutum musulmi ne ba zai bari ya ɗiba ba. Saboda haka sai manzala sallallahu alaihi wasallam abin ya dame shi ƙwarai, sai ya ce wa sahabbai, wa zai siya mana wannan rijiyar mu kuma mu bashi gida a aljanna? Sai Sayyidina Usman ya ce zai siya. Ya je suka yi magana da mutumin, mutumin ya ce shi ba zai saida ba. Da aka matsa sai ya ce zai sai da rabi, sai dai in a sai rabi, ma'ana a yi 50 da wanda zai siya din, ma'ana ya zama mutumin ya biya amma ta su biyu ce suna amfana tare, yau ranar wane, gobe ranar shi mai rijiya, yau ranar wane. Kuma ya sa kuɗi masu tsada irin abin da ake ce kora da hali. In zai sai da rijiyar misali kamar 100,000, sai ya ce sai an bashi 1 million misali. Ya sa kuɗi mai yawa, sai na Usman ya ce ya saya. Shikenan sai na Usman ya biya shi, ya zo ce manzo Allah ya Rasulullahi, na biya rijiyar nan, amma ka ji tsarin da yayi, ya ce sai dai mu biya 50%, sai ya zama ta zama ta mu biyu, yau a bar wa musulmi ranar su ce da sauran al'umma, washe gari kuma tashi ce sai yadda ya ga dama. Manzo Allah sallallahu ya ce ka siya akan haka? Ya ce na siya. Sai ya ce to yanzu ya kake so? Sai ya ce Rasulullahi, na bar wa al'ummar musulmi kyauta su riƙa. Manzo Allah sallallahu ya ce to Allah ya baka aljanna sakamakon wannan. To ana nan albarkacin addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama rijiyar duk ranar da, wato duk ranar da amfanin musulmi ne, ma'ana duk ranar Sayyidina Usman Sai rijiya ta ba da ruwa mai yawa, ai ta ɗiba da musulmi da wanda ba musulmi ba, a shayar da dabbobi, rijiya ba ta kafewa. Amma washe gari ran da zai zama ranar wannan bai Yahudan, kawai da an zo ba ruwa, ai ta kwalkwala, ai ta kwalkwala, babu ruwa. Bai Yahude dai da ya ga uwar bari, sai sa aka nemo Sayyidina Usman, sai ce zan hada in saida maka mallaki na rabi da nake da shi, ya zama ka mallaki rijiyan. Shikenan sai ya ce ya Rasulullahi, Sayyidina Usman ya ce ya Rasulullahi, to yau fa mutumin da ya saida mana ragowan rijiya, saboda haka yanzu rijiya ta zama tamu, ni kuma na bar maka ya Rasulullah, ko na bar wa al'ummar musulmi, domin da kayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka musulmi ne. To haka, to kaga suka ce tunda har aka yi haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda aka sai rijiya. Wasu ma suka ce a'a, to ai wannan siyan na darura ne, siya na dole ne, amma ba za a sai da rijiya ba. Kana unguwarku ka tona rijiya a unguwa da sunan rijiya da aka sani, za ka tashi daga unguwar ka ce to mutanen wannan unguwar sai dai ka saida musu rijiyan. Suka ce bai halatta ba. To amma kaga ko a nan dole a kalli rijiya wace iri. Ka tona bohol, haka ne, ka biya kuɗi da yawa, ka tona bohol, ka saka tankuna, ka saka injin soma, ake ce mishi soma, ka saka soma da kuɗinka. Ko ba inda aka ce dole dole ka ba mutanen unguwa, ka tona mutanen unguwa bohol, ko tunda a wancan lokacin kaga ai babu bohol. To amma yanzu dole a kalli rijiya da a matsayin rijiya ta gargajiya, a kalli rijiya a matsayin rijiya ta zamani, haka ne? To saboda haka sai suka ce to idan ya zama da wasu abubuwa haɗe mahaɗai a rijiyan wanda rijiyan ba za ta iya ba da ruwa ba sai tare da waɗannan abubuwan, to wannan sai ka sayar, ka sayar da abubuwan ne ba ka sayar da ruwan ba, inda dama ai nahayin yana faɗa ma sai da ruwa ne, ruwa kuma na Allah ne, ba a sai da shi. Ko suka ce to yanzu su soma, su tankuna, kan famfo, wahalar da aka yi na abu duka akan rijiyar shi aka sayar, ba ainihin ruwan rijiyar ba. Idan rijiya ce irin ta zamani wadda sai an yi amfani da injin kafin a ja ruwa ko wani abu makamanci, domin an batta a haka to ba za ta ba wanda za a iya tona bohol a bari kawai shikenan kuma ya ruwa ya iya fitowa daga bohol shi kadai. To amma in rijiyar da kawai iya wahalan da aka yi shine tonawa, domin su a wancan lokacin ma zai iya zama irin rijiyoyin ba wai wanda ake wahala wajen tona su ba ne sosai da sosai, zai yi kuma irin su ne. To kuma dai ya ne, in rijiya ya zama kawai wata wahala ɗaya ce aka mata na rana ɗaya, to wannan da yawan malamai sun tafi akan bai halatta a sayar da ruwanta ba, sai dai in wanda in ya zo ya ɗebi ruwan shi kuma yana isar da ruwan zuwa wani wuri nesa ga mabukata, to wannan ba inda aka ce dole sai yayi kyauta, sai su biya shi ladan wahalar shi, ba ruwa suka siya ba, ladan wahalar shi ne suke biyan shi. Wallahu alam. Kamar dai na faɗa, Imamu Shaukani ya yi doguwar magana ƙarƙashin wannan, yana kallon cewa wannan hanin dole akwai taksis ƙarƙashin shi. Wa qad rakkasa ba'd ilmi fi bai'il ma'i minhum al-Hasan al-Basri. Yace da yawan ma abota ilimi wasu kuma suna kallon akwai rangwame cikin sai da ruwa, dole a kalli ya yanayin ruwan, ya yanayin ruwan, ya ruwan, ya sauran, ya kuma abubuwan da suke da alaka da yanayin samuwar ruwan. Kamar al-Hasan al-Basri yana kallon babu haramci a ciki, saboda ai rijiya ba ta tona kanta. Idan mutane sun kasa haɗuwa su tona rijiya, kai kuma ka je wani wuri ka tona rijiya, kuma ka sa wani abu wanda zai ɗan alkinta ruwan ko zai samar da fitowar ruwan ko tattala ruwan, to wannan duka suna ganin services ne wanda za a iya biyan ka. Amma in mujarradin tonawa ne kawai, mutum zai zo da guga ne ya sa ya ɗiba, to wannan wani ƙato ba zai zo ya sa kujera ya zauna ya ce ruwan rijiyar da na sayarwa ba ne, tare da wani zai zo da guga ya ja da wahalar shi ya ɗiba ya tafi. حدثنا قتيبة حدثنا ليس عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يمنع فضل الماء ليمنع به الكلأ. Daga Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yadda ya ce manzo Allah sallallahu ya ce la yumna'u fadlul ma, ba a hana ragowar ruwa. Idan kana da ruwa ya wadace ka, rijiyarka ce ko randarka ce ko tanadinka ne ka tanadi ruwa kana da shi, ka iya amfaninka, to ba za ka hana ragowan ga mabukata wanda za su yi amfani da ruwan ba. Ruwa kamar yadda na faɗa, irin ruwa irin su iska yana cikin abubuwan da kai tsaye ne Ubangiji ta'ala yake bawa halitta saboda rayuwa. Duk abin da ya zama darurar rayuwa ne ba za ta yi sai da shi ba, ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da shi, shi ba maganan maneji a cikinsa, ba maganan maneji, to za ka samu Allah yana ba da shi kai tsaye ne, kai tsaye Ubangiji ta'ala yake ba da shi.
Kamar yadda na ba da misali da ruwa, haka ma kaga ai iska da numfashi. Ko yanzu a irin rayuwar da muke ciki a ƙasashenmu na mugayen azzaluman shugabanni, wanda kowa ana mai kyakkyawan zato, da an zaɓe shi a matsayin jagoran da zai samo wa da al'umma sauƙi a rayuwa, to sai ya koma sai ya tattara wannan abin da ake mai zato, sai ya tattara akan kanshi shi kaɗai tare da na kewaye da shi. Sai ya zama kullum al'umma tana ƙara, wato kana iya cewa dilmewa cikin matsanancin tsananin rayuwa. Su kuma na sama wanda ake musu kallon shugabanni, kullum rayuwa, kullum suna ƙara amfani da wannan damar, suna waffara rayuwarsu, suna ɗebe dukiyan al'umma da kuɗin al'umma. To yanzu ƙaddara misali inda a ce irin yanda fetur yake misali, da abubuwa, sauran abubuwan da ake tonawa daga ƙasa, inda a ce su ma, wato inda a ce ruwa shi ma sai wani wuri wani wuri ne za a iya samu, to ya kake gani? Da an mutu. Ko misali da a ce ruwa kamar ma'adini ne, ai kaga da ruwa da sauran ma'adinai na ƙasa duka daga ƙasa ne. To da yake rayuwa ba za ta yi ba sai da ruwa, amma rayuwa za ta iya yiwuwa ba fetur, haka ne? Rayuwa za ta iya yiwuwa ba gold, rayuwa za ta iya yiwuwa ba gas, duk abubuwa dai da ake tono su da ƙasa, rayuwa tana iya yiwuwa, za ta iya yiwuwa ba tare da su ba. Saboda haka waɗannan sai ya zama Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance su. Amma ruwa da ya zama rayuwa, sai Allah ya samar da ruwa a ko ina ƙarƙashin ƙasa da sama. Ta sama a muku ruwa, ta ƙasa in kun tona ku samu ruwa. To yanzu inda a ce ruwa sai gwamnati ce take da ikon ta ba mutane, yanzu ga natan ma wanda take da ikon ta ja, in ta ja ta tattala, ta sa chemicals da sauransu, ta gyara, ta isar da shi zuwa ga al'umma, ya gagara a mafi yawan wurare. Ko a mafi yawan wurare, mafi yawan alƙaryu da sauransu. Yanzu ni ina jin a unguwanmu a Kano, rabon da in murɗa ruwa a famfo in ga ruwa tun 1992, tun 1992, zamanin Kabiru Gaya dai, zamanin Kabiru Gaya yana gwamna. Tun lokacin rabon da mu sake ganin ruwa. Duk ma inda famfunan ma suke a ƙarƙashin ƙasa sun ruɓe, sun kakkarye, sun ba zaton kuma ran da za a zo a samarwa. To haka da yawa unguwannin sauran garuruwa suke, in ba ne ɗaiɗaikun wurare. To yanzu kaddara iska ma, wannan iskar da muke shaƙa mu rayu mu yi lafiya da sauransu, kaddara gwamnati ya ta ba da, wallahi na jin da tuni wasu mu ma da tuni ta hanyar da za su zama da ba su ma zo ba, ba a ma zo kansu ba. Allah ya sauke. La yumna fadlul ma'i, kar a hana ragowar ruwa, li yumna bihi kala'u, kuma kar ya zama an hana ruwan dan a hana samuwar ciyawa. Ma'anar wannan li yumna bihi kala'u shine, ka san Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tsara abincin ɗan adam da abincin dabba tare, haka ne? A mata Allah kuma wali an amikum, za ka yi shuka a gona ta fito, a ciki za ka samu abin da za ka ci, abin da ka samu abin da dabba ka za ta ci, haka ne? Wani abin ana musharaka da dabba da ɗan adam a cikin shi, wani abin kuma dabba ne, kamar ciyawa. Kaga ɗan adam abai cin ciyawa, ko ciyawa dai wadda dabbobi suke ci, sai dai in ciyawa wadda dama ita ana iya ɗaukanta a matsayin abinci misali. Amma in dai ciyawa da sunan ciyawa ne a ƙasa, wannan ba abincin ɗan adam ba ne, abincin dabba ne. To kuma ita ma ba ta samuwa ta yi kyau ya zama dabbobi suna yin kiwo su amfana da ita sai yaushe? Sai inda ruwa yake. Shi yasa kake ganin sai lokacin ruwa ake samun ciyawa. To in ya zama mutum yana, ma'anan shi suka ce shine, in ya zama mutum yana da rijiyar shi misali da ya tona a wani wuri wanda shi ya raya wurin, mataccen wuri ne, mauta ne, shi ne ya zo ya raya wurin. Ma'ana raya wurin, kamar karatun da Maulana ya mana a baya, ko mutum ya samu wuri ba daji ba mallakin kowa ba, ya zo ya gyara wannan wurin, ya kyautata shi, to shi kenan shi yake da haƙƙi akan wuri. To idan irin wannan wurin ne da ba na kowa ba, daji ne kawai, wani ya je ya gyara dajin ya samar da rijiya a wurin, to ai kaga wuri ya zama nashi, rijiya ta zama mene? Haƙƙinsa. Saboda haka zai rayu a wurin tare da dabbobinsa. To suka ce idan ya zama inda ruwan ke gangarewa yana ficewa, Sai ya zama yana nashi har wurin da ba mallakin nasa ba, ciyayi suna samuwa a gefe inda mutane suna zuwa su yi kiwo. To aka ce har irin wannan ruwan ma, har irin wannan ruwan da kan fita, in ya fitar dabbobinsa sun sha ruwan ya gangare, wasu ciyayi sun fito a gefe, ko ma inda ciyayin da suke kewaye da rijiyar ne, in dai dabbobin shi sun sha ruwan sun ci ciyayin, to kar ya hana kuma dabbobin sauran mabukata su zo su yi kiwo, kuma kar ya tare ruwan zuwa isa. Ma'ana idan kamar irin wurare da ake samarwa kamar na idan ruwa, a tattare wurare, a tattare wurare don dabbobi, don ruwa ya riƙa taruwa, dabbobi su riƙa sha. Aka ce, suka ce to ma'anan shi shine kar mutum ya hana irin wannan yaduwar wannan ruwan da zai samar da ciyawa, dabbobi su zo su yi kiwo ko kuma mutane su zo su yi amfani da shi. Ala Abu Isa hadha hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi ne hasani sahihi. Wa Abul Minhali ismuhu Abdurrahman bin Mut'im Kufi, wa huwa alladhi rawa anhu Habib bin Abi Thabit. Yace Abul Minhal da aka faɗa a riwayan a isnadin wannan hadisin sunan shi Abdurrahman bin Mut'im Kufi, mutumin Kufa, shine wanda Habibu ibn Abi Thabit ya rawaita hadisin daga wurin shi. Wa Abul Minhal Sayyaru bin Salamat al-Basri sahibu Abi Barzat al-Aslami. Yace shi kuma Abul Minhal Sayyaru bin Salamata al-Basri, wato yana so ya ce Abul Minhal din biyu ne. Wa Abul Minhal ismuhu Abdurrahman bin Mut'im Kufi, akwai Abul Minhal Sayyaru bin Salamata Basri, ya ce wanda shi almajirin Abi Barzat al-Aslami ne. Babu ma ja'a fi karahiyati asbil fahl. Babu zai magana a cikin karhanci ko haramci da wasu ke kallon haramci a ciki na barbarar raƙumi, ko ka ce barbarar namijin dabbobin ni'ima, raƙumi, sa, rago, ɗan akuya. Kana da wani kalan dabba, kana da wani kalan raƙumi wanda ana son irin shi, sai ka ce to sai an biya ka. Za a riƙa, idan mutum yana shi kuma da raƙuma mace, me ake ce mata? Taguwa? Ita ce taguwa? Mutum yana ya ƙarama. To raƙuma mace, wani yana da raƙuma mace ko raƙumai mata, yana son irin kalar raƙuminka, sai ka ce to ya biya ka ka kai raƙuminka ya barbaru wannan raƙumar don a samar da irin wannan raƙumin. An fahimta? Ko kana da rago balami ko wani kalar rago da ake son irin shi, ko wani sa, ka ce a biya ka, wani ya zo da sanuwar shi ya haɗa da ragon da sanka, ko wani ya zo da tinkiyar shi ya haɗa da ragonka, ko wani ya zo da akuyar shi ya haɗa da akuyanka, ta barbara, a biya kuɗin wannan barbarar saboda a samar da irin wancan. Ko kuma a'a, inda kai naka dabbobin mata ne suke rayuwa, babu namiji, ko kuma a'a akwai namijin amma kuma suna tare tsawon lokaci ba bai iya barbarar waɗannan matan dabbobin ba, to sai ka ce to shikenan, ni ina da sa ko ina da ɗan akuya ko ina da rago ko raƙumina, zan kawo ya barbara a biya. To shine abin da wannan babin zai yi magana cikin hukuncin shi. حدثنا أحمد بن منيع وأبو عمار قال حدثنا إسماعيل بن علية قال أخبرنا علي بن الحكم عن نافع عن ابن عمر قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن أصب الفحل. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Abdullahi Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yadda, yace manzo Allah sasan yayi hani an asbil fahali, ai an kira'i asbil fahali kenan, a bisa hayar barbaran alfahal, shine namijin dabba, shine alfahlu. Yayi hani a bisa ɗaukan hayar namijin raƙumi ko namijin sa ko namijin rago ko namijin ɗan akuya. Qala wa fil babi an Abi Hurairah wa Anas bin Malik. Wasu da yawan malamai sun kalli wannan a matsayin ma haramci ne gaba ɗaya, wasu na kallon shi a matsayin haramci, wasu kuma suna kallon a'a, kamar yadda dai za a yi bayani a ciki, suna kallon idan da wasu matakai to yana iya zama halal, yana iya zama, wato yana iya zama babu haramcin, ya zama ja'izi ne a karɓi kuɗi don wannan. Za mu yi bayani. Qala Abu Isa hadith Ibn Umar hadithun hasanun sahihun. Imam irin wannan ya ce an karɓa daga Abu Hurairah, Anas da Abu Sa'id. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi na Sayyidina Abdullah bin Umar hadisi ne hasani sahihi.
Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli ilmi, wa qad rakhasa ba'dhum fi qabul al karamati ala dhalik. Yace ma abota ilimi daga cikin su, wasu daga cikin su suna kallon wannan hanin ba na haramci ba ne. Idan kana da wasu kalan dabbobinka da kai kaje kai kake da kayanka a wannan yankin kuma ba irinsu, sai wani yake son iri daga irin dabbobinka, to suka ce ba laifi fi qabulil karamati, ka ba da raƙuminka ya je wannan barbaran a baka hadiya. Alkaramati ana nufin alhadiyatu. Ba laifi ka ba da a baka dan wani abu hadiya, ihsani, amma ba sharadi ba. Ma'ana a nan haramcin yana tabbata ne idan ya zama da sharaɗi. Da Allah irin raƙumin kan nan ka san ba mu da irin shi a nan yankin kuma ana son shi. Da Allah ina da raƙumai na mata, da Allah ka kawo raƙuminka ya kwana a wurinsu saboda ya barbare su in samu iri daga wurinka. Sai ka ce shikenan ba damuwa. Ka kai raƙuminka ya kwana ɗaya kwana biyu a wurin shi, shikenan ka je ya dawo maka da raƙuminka, sai ya ɗauko ta ya hadiyan kayan abinci ko wani ɗan hadiyan kuɗi ya baka. To wannan babu hani a ciki saboda manzala sallallahu alaihi wasallam ya halatta wannan kamar yadda za mu karanta a gaba. Amma a sa sharaɗi a ciki cewa to shikenan nawa zaka biya? Suka ce to wannan haramci shine inda haramcin yake, saboda ai kai baka da ikon samar da wannan abin da aka yi ciniki akan shi. Ba dole ba ne dan ka kai raƙumin cikin su ya zama ya barbare su. In ya kifa za ka yi ta dukan shi ne ka ce sai ya barbare ta? Zai yiwu? Baka da iko. Domin wasu wanda suke ganin halacci suna ganin hanin ba na haramci ba ne, sai suke kiyasi da kilili na dabino, sai suke kiyasi da kilili. Sai wanda suka musu taƙibi suka ce a ba za a yi kiyasi da kilili ba. Kilili fa da hannunka ne kake ɗauka kai, kana da iko cikin yi, kuma an san in an yi zai yi. Haka ne? Kuma mujarrab ne, an jarraba, wato tajriba ta nuna kawai an yi yana yi. Suka ce amma ba wani wanda ya isa ya takura ma dabba ta barbari dabba. Na'am, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Kuma ba dole in ya barbara a samu cikin ba. Haka ne? Kuma ba dole in ya barbara an samu cikin a haifi irin wanda ake so din ba. Ma'ana zai yi yabi uwar ko ma a barin ko dai duka, kai dai baka da iko cikin samar da wannan abin, duka kun gina ne akan kyakkyawan zato. So saboda haka ba za ka sayar da kyakkyawan zato ba, ba za a kulla sharaɗin akan abin da zato ba ne. An fahimta? Shi yasa suka ce kenan tunda shi ma ana yi, kuma in an yi ana dacewa sosai a samar da iri din, a samar da irin. An fahimta? Wasu har karnuka suke mai yanzu ko? Masu kiwon karnuka, har karnuka ake ma irin, in wani yana da karnukan shi irin na Germany ko Argentina ko dai irin karnukan nan da za a gansu wasu iri, kallon su ma abin tsoro ne. Ko kuma suna da wani kuma yana da karnukan shi na gida, kaman yana da karnuka mata irin na gida, to sai a haɗa su tsawon lokaci sai kaga sun haifar da wannan barbarayen yawa din misali. To suka ce baka da hannu a cikin samar da abin, ba dole ba ne. Amma qabulul karamati suka ce wannan babu laifi karɓan hadiya. حدثنا عبدة بن عبد الله الخزاعي البصري حدثنا يحيى بن آدم عن إبراهيم بن حميد الرؤاسي عن هشام بن عروة عن محمد بن إبراهيم التيمي عن أنس بن مالك أن رجلا من كلاب سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن أصب الفحل فنهاه فقال سأل النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن أصب الفحل فنهاه فقال يا رسول الله إنا نطرق الفحل فنكرم فرخص له في الكرامة. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce wani mutum daga Banu Kilab, wata kabila ce daga cikin kabilu, a ƙananun kabilu a Madina, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, menene hukuncin asbul fahali, hukuncin wato kasuwancin mutum ya siyo raƙumi irin wanda babu shi a wani yanki ya kawo wani yanki, yana hayar wannan raƙumin yana barbaran matan raƙuman wannan yankin ko sa ko wani abu makamanci. Manzala sa son sai ya hana shi, sai ce a'a, wannan ba za a biya kuɗi a wannan ba, kawai za a bar shi in ya za a bar dabbobin suna haɗuwa da juna, idan Allah ya ba da irin da ake so a ciki shikenan. Sai ce ya ma'aikin Allah, inna nudriqul fahala fa nukrim, To ya Rasulullahi, mu yadda muke kasuwancin ba sharaɗi ba ne, a'a, haɗa su muke yi. In muka haɗa su, to kuma in aka samu aka dace ɗin, fanukrim, sai mu ɗan yi hadiya, ma'ana ko mu karɓi hadiya ko mu ba da hadiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fara khasa lahu fil karamati, sai masa rangwame a cikin alkarama ɗin, wato in dai abin da ya shafi kawai ihsani ne, ma'ana hadiya ne za a ɗauka a ba da ka, mutum ya kawo raƙuminsa ya zauna a wurinka, a cikin raƙumanka an samu ciki irin na wannan da kake so, to ba laifi ka ɗan bashi ɗan wani abu na kyautatawa, musamman ka san za a kalli ta hanyar da in ya kawo dabbar cikin dabbobinka inda suke kiwo, dabbar za ta ci abincin dabbobinka, haka ne, za ta sha ruwan dabbobinka. To saboda haka duka ta wannan hanyar suna kallon babu laifi dan an samar da wani ɗan ihsani na kyautatawa. Ko da yake ma abota ilimi sun yi tahlilin wannan hadisin ma gaba ɗaya, suka ce idan ya zama idza kana ma'luma, idan ya zama wani tsari ne aka yi shi sananne, ni ina da dabbata ko kuma ina da ikon samo iri na dabba kaza wanda kowa yana son shi, yana da tsada, yana da balu sosai, zan samo irinsa, zan kawo in sa a cikin dabbobinka yayi kiwo tsawon lokaci. Suka ce idan da irin wannan tsarin ne, to ba laifi a yi ciniki, shi ya je ya siyo raƙumin ko ya kawo raƙumin ko ya kawo sa ɗin ko ragon ya sa a cikin naka, ya zama da wani sanannen tsari kuka yi, shi kenan wannan babu laifi. Ya ce to shi kenan, in dai dabbobinka sun samu ciki kuma sun haihu da irin wannan, to kaza za ka biya ni. To da yawan malamai suna kallon idan da irin wannan tsarin, ba kawai barbara ta lokaci ɗaya ko ta wuni ɗaya ba ko ta haɗuwa a wurin kiwo ba, in dai tsari ne wanda shi zai siyo ya zo ya haɗa da naka dabbobin, to ai kaga ya zama kamar shi ma jarinsa ya sa kenan. Tunda dole duk abin da kaga ana haɗa su don wannan ya barbaru wannan, ana son irin wannan, to wancan ɗin ne ya fi daraja, haka ne? Ba kuma daraja tana, wato fifikon daraja a abu yana sa tsadar abin ya ƙaru. Wani bai da ikon siyan kalan raƙumi kaza ko sanuwa kaza ko kaza, amma wani shi kuma yana da ikon siyo, to shikenan ya siyo ya zo ya sa a cikin dabbobinka, kai nashi ne, amma za ka biya kuɗin wannan abin. Suka ce to idan da wajhi ma'lumi babu laifi. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث إبراهيم بن حميد عن هشام بن عروة. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani garibi, ya ce amma ba mu san shi ba sai ta hanya guda, shine mai da shi ya zama garibul hadis kenan, sai ta hanyar Ibrahim bin Humaydin daga Hisham bin Urwa. Babu, mu ci gaba. Babu ma ja'a fi thamanil kalb. Babu zai yi magana a cikin cin kuɗin kare. Suwa suka ci kuɗin kare a nan da aka yi kwanaki? An ci kuɗin kare ko? Babu ma ja'a fi thamanil kalb. Babu zai magana a cikin kuɗin sai da kare, mutum ya sai da kare ya ci kuɗin. Ya sai da kare kuma ya ci kuɗin a matsayin halal, ma'ana dai hukuncin sayar da kare a musulunci. حدثنا محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن إبراهيم بن عبد الله بن قارظ عن السائب بن يزيد الرافع بن خديج أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: كسب الحجام خبيث ومهر البغي خبيث وثمن الكلب خبيث. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Rafi ibn Khadijin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kasbul hajjam, kasabin wato kasuwancin ko nema na mai ƙaho, wanzami wanda yake yin ƙaho a biya shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khabithun, khabith ne. In an ce khabith shine ana nufin abu maras kyau, ko dai rashin kyau ta hanyar haramci ko ta hanyar karhanci. Zan yi bayani. Wa maharul baghi khabithun, ya ce haka nan ladan karuwa, kuɗi da ake ba karuwa a neme ta a matsayin ta mai da darajar da Allah ya mata ta wulakantar, ta jefar, tana sana'antar da kanta, ana dan bata wani dan kuɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma wannan kabith ne. Wa thamanul kalbi kabithun, kuɗin kare shi ma kabith ne. Anan a kaga an kawo abubuwa guda uku, za mu a kawo wani hadisi da ya kawo huɗu ko a Na kahin, na maganan boka. Kabith a hajjam ba daidai yake da kabith a bagi da kuma kalba. Suna da bambanci duka wannan ukun. Wato yana daga cikin hikimar magana da jawami'ul kalim irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haɗa waɗannan abubuwan guda uku, kowanne aka ambace shi da kabith, aka ambace shi da kabith, ɗayan ma aka ambace shi da kabith. Me ake nufi da kasbul hajjami kabithun? Ana nufin kawai shi kenan mutum yana sana'an wanzanci haram yake ci kenan? Suka ce a ba shi ba ne manufar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjam. Manufan shi sana'a ce wadda take cikin makaskantan sana'o'i, makaskantan sana'o'i, an fahimta? Wadda kuma a kawai dai manufa da mutum zai zama yana da wata sana'a daban da ita, ita kuma yana yin ta a matsayin ibada, to da shi ne abin da ya fi. Yana da wata sana'a daban kuma ita ɗin yana yin ta a matsayin ibada da kuma hidimta wa al'umma, to da shi ne abin da ya fi. A nan babu haramci cikin wato cikin kasbul hajjam kenan, sai dai kawai dan a nuna sana'ar sana'a ce makaskanciya, mutum ya maida wannan a matsayin sana'a, ya tsaga kai ya fitar da jini, wato ya maka tadawi. Shi yasa kaga shi a addinance ma duk ko ba wai sai wanzami ba wanda zai ma ƙaho jini ya fita, har likita addinin musulunci ya hana su tsawwala kuɗin magani. Kuɗin magani, mutumin da yake da wata khibra ta yadda yana iya bada magani a warke, yana iya ruƙuya ta hanyoyi daban-daban, to an hana ya riƙa saka kuɗi mai yawa don gallazawa al'umma. To shi ma ta irin wannan hanyar ne suka ce maharul baghi kabithun, kabisun a nan haramun ake nufi. Kuɗin karuwa haram take ci, kuma duk wanda ta ba in ya tabbatar ta irin wannan kuɗin da shi ma ya ci haram, sai dai in bai sani ba, ko kuma a'a tana da kasuwancin ta, 'yar kasuwa ce, tana in take samun kuɗi, amma tana ɗan haɗawa da yan biye biye, an fahimta? To nan in ta baka kuɗi ba za ka iya gane na jiya da daddare ne da ta je ta kwana a hotel aka biya ta, ko in cikin kuɗin kasuwancinta ne, nan baka gane ba, to kaga shubuha ta shiga. Haka ne? To in shubuha ta shiga shikenan, in ka ci ka ci shubuha, amma shi ma da zaka nisanta wa mun taqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdi. Amma in ya zama zallan zaman kanta take yi, karuwa ce bakar ashana kona gara asarar dangi, ba haka ake mata kirari ba? Ko in ya zama ba ta da wata sana'a sai lalacewa, wannan in ta ba kuɗi ba za ka ansa ba, saboda haramun ne. Ko wala tatabaddalu khabitha bi tayyib, ai al khabithu bi tayyib shine al haramu wal halalu. Anan kuɗin ta haram ake nufi, ba wani gyara ba tawili. Samanul kalb kuma da aka yi magana akan samanul kalbi, shi kuma kuɗin kare, mutum ya sai da kare, suka ce shi kuma ba irin na hajjam ba ne, ba irin na bagiya ba ne, shi ya danganta ne. Shi kenan mutlaƙan kawai zarar ina da kare kawai in ɗauka in saida shine haramun, ko in akwai wasu matakai? Suka ce eh, umuman ba a kasuwancin kare kamar yadda ake kasuwancin sauran dabbobi, amma in ya zama kare, kamar za mu karanta a hadisin a gaba, akwai hadisin Jabiru da Abu Huraira ko wanda suka ce illa kalbu said, sai dai in karen farauta ne. To kaga in karen ya zama yana da wani bayan ɗabi'unsa na kare na asali da aka sani, yana kuma da wani ƙarin wata ɗabi'a wadda ita wannan ɗabi'ar ita kuma training ɗin karen ake yi ya samu wannan ɗabi'ar. Suka ce to a yanzu idan da wannan a wannan karen, to ya zama wannan ɗabi'ar aka sayar, an sayar da karen ne don wannan ɗabi'ar, ba don kasancewar shi kare ba, ko ba don kasancewar shi kare ba. Suka ce amma in ya zama kawai kare ne kamar kowane kare da mutane suke ajiyewa dan sha'awa a gidaje kamar yadda shi ya fi faruwa, suka ce to wannan ba za a sayar ba. In wani ya ga karen yana so, wani ya ga yana so, a wajen wanda suke ganin za a iya kiwon kare, dan shi ma kiwon karen akwai maganganu a ƙasa da yawa, ko kamar yadda aka sani su Imam Malik suna kallon ma kwata-kwata bai halatta a yi kiwon kare ba. Su karnuka kawai za a bar su ne a dazuka da gari suna yawo, Ya zama ba wani ya kiwon su ya mallake su a matsayin nashi ba. Inda aka ga Madina a lokacin da Manzala sallallahu alaihi wasallam ya aka masallacin shi, da Madina gari ce mai karnuka da yawa. Ko da yake har yanzu ma akwai, amma dai ba cikin garin Madina ba. In ka je bayan gari, in kana zuwa unguwannin na bayan gari, yanzu duk sun bar cikin gari. To har cikin masallacin Manzala sallallahu alaihi wasallam zaka ga karnuka sukan yi yawo da sauransu. A lokacin Madina cike take da karnuka. To amma ba sana'an su ake ba, zaka je ga kasuwar su ana sana'an su, wannan ya zo ya siya, wannan ya siyar, wannan ya kai kasuwa kaza. Ba duk da a Madina garin Yahudawa ne, to amma babu kasuwar karnuka. Saboda me? Saboda a asali a fitra ma ba a san cewa ana irin wannan kasuwancin na kare ba. To amma in ya zama wannan karen yana da wata ƙari cikin, wato kare ne da an yi training ɗinsa akan kiwo ko gadi ko farauta. To irin wannan da yawa malamai suna kallon babu laifi, musamman wancan hadisin, duk da hadisi ne da'ifi, hadisin Abu Hurairah da Jabir na cewa illa kalbas sait, sai dai in kare wanda yake na farauta. Mafhum? Akwai malaman kuma da suke ganin cewa kiwon kare ba laifi ba ne, su ma suka ce inda dalili. Wato dai mas'ala mashhuriya da aka sani wajen malaman fiqhu, Imam Malik ya karhanta kiwon kare, ya hana, ya ma tsananta kar mutum ya yi kiwon kare, kar ya ajiye kare. Ko sai ga ɗaya daga cikin manya-manyan mazhabar Malikiya, Ibn Abdulbarr ne ina zaton ko mawallafin Albidaya wan Nihaya, ko shi ɗayan su dai a cikin malaman Maghrib na Malikiya, sai gashi yana kiwon karnuka. Ko Alqadi Iyad ne ma, ɗaya dai daga cikin manya-manyan malaman mazhabar Malikiya. Sai aka tambaye shi, na Alqadi Iyad, sai aka tambaye shi aka ce, a kai ba Malike ne, kuma Imam Malik ya hana kiwon kare, kai kuma ga kada karnuka da yawa. Sai ce eh, ya hana kiwon kare saboda yanayin zamaninsa ba, da yadda karnuka suka yawaita ba amfani, mutane su ta tara karnuka suna zama matsala a gari. Sai ce amma da Imam Malik ya zo irin wannan zamanin namu, ca zai wajibi ne ma a kiwon kare. Irin wannan zamanin da ake haurawa gidajen mutane, ana balle musu kofofi, ana haurawa a ta'addanci, a kashe mutane. Ya ce to da ya zo irin wannan zamanin ya san ashe ana iya yi wa kare training, a bashi training ya yi gadi a gona ko a gida. Ya ce to da Imam Malik da ce to lalle ne ma mutane su tanadi karnuka. To haka dai. قال وفي الباب عن عمر وعلي بن مسعود وأبي مسعود وجابر وأبي هريرة وابن عباس وابن عمر وعبد الله بن جعفر. Duka waɗannan sahabbai da aka ambata an karɓi hadisi makamanci daga wajensu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ina ganin wannan babin mu bashi insha Allah sai ya zama karatu na gaba. Ba mu kare babin ba, kuma dai akwai abubuwan da ya kamata a fitar a cikin babin.
Musamman yadda za a warware kullin a khabith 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 ɗin nan insha Allah. Allah ta'ala ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu. Jiya mun bayar da littafi, akwai wanda ba su samu ba. Mana su dala aje mota a ɗauko littafan nan, a kawo kaman guda 20. A shi kan ya kamata ma a bashi. Shine na faɗa jiya. Jiya na ce akwai wanda da ya taɓa buga mana littafi, ya ce kuma a riƙa buga su ire-iren yanayi. Injiniya Aminu Safiyan ne gashi. Wanda na ce ba laifin shi ba ne rashin samar da littattafan, laifina ne ko? Sai a kawo kaman guda 20. Eh, sosai. To, littafi ne na maganan sahawa a sallah aka fassara shi da harshen Hausa. Da buƙata? A kawo kaman guda 50.
Assalamu alaikum.
Yakan Allah sarki ne aure? Allah sarki. Ana Abuja? Ok, Allah sarki.
Akramakallah.
Na'am. To insha Allah.
Ana neman marubuci in akwai wanda zai buga don a raba mutane.
Na'am. To masha Allah, to zan duba yanzu insha Allah. Insha Allah. To shikenan. To insha Allah. Amma ya kamata a bani in gani ko? Insha Allah.
So nake zan je wurin malam. Zan kawo maka, na yi ma alkawari.
To na gode.
Kullum kake karatu?
A Asabar da Lahadi ake yi. Ba ni nake yi ba, ni ma ɗalibi ne a nan.
To insha Allah.
Shi mai yin karatun ne in baya nan sai mu.
Ko kuma ka bani WhatsApp number ɗinka ko kuma abin nan.
To shi kenan.
Turo maka abin nan soft copy.
Eh, yayi, yayi. Soft copy ma yafi.
Wanda shi malam ina da littattafai wanda duk in dai za ku buga tsakani da Allah a raba mutane.
To insha Allah.
To zan ba da kyauta Allah.
To ba damuwa insha Allah tabaraka ta'ala. Zan ba da WhatsApp number ɗina. Sai a tura mana.
To ba
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramakallah. Na'am.
Ya kewan matafiya?
Alhamdulillah, akramakallah.
Allah ya dawo da su lafiya.
Amin, amin.
Amma malam ni ma za a ɗan ban wasu ko? Ni ma in raba mana.
Eh, gashi nan za a kawo.
A'a, wala ce in aka buga nawa.
Eh, sosai insha Allah. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Yara a musulunci sai dai na kawo ma na karanta ka.
Eh, a tura min ta WhatsApp din. Zan gani insha Allah. Wani malam ake tunanin ba?
A'a, zan je abin nan ne can daga limamin ne ce mu zo mu nuna wa malam.
Okay.
Na gama zan dawo wurinka.
To shikenan.
A nan wurin zan sai ka?
Eh, insha Allah bayan sallah ba.
Akramakallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lala kafin tambayan, afuwan, wannan sai an buɗe.
Okay. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawa, to gashi.
Ne ko?
A muna Yusuf Idris Bilbis. Okay, Allah sarki. Allah sarki, to shikenan insha Allah.
Zan neme ka.
To insha Allah. Yanzu a mun flash ne in samu number ku. Ita ce ta shigo yanzu?
Eh.
To.
641 0803 641 299.
Eh, ita ce na gani.
Ita ce ko?
Eh.
To Yusuf Idris.
Muna neman addu'a, akwai ɗaya daga cikin ƙannanmu, yarinya an shiga da ita, za a shiga da ita operation ƙarfe 3 na yau. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da nasarar operation ɗin, ya ƙara mata lafiya, ya sa a yi cikin nasara a albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna neman a sa ta a cikin addu'a, mu karanta mata ayatul kursi kafa ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. رحمة الشيخ. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك. Allah ya sa a cikin nasara. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh, duk dai wanda ake da shi a WhatsApp a tura mu.
Na fassara kuma littafin
Masha Allah.
The Bible, the Word of God, da kuma Muhammad the Greatest.
Sallallahu alaihi wa sallam. To insha Allah, to a tura mun ta WhatsApp. To insha Allah.
Akramakallah.
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Na'am.
Na ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin.
Na ce maganan karuwa da aka yi a kan kuɗinta.
Eh.
To kaman kai mai sana'a ya halatta, kaman kai mai sana'a, maganan kuɗin karuwa da aka yi ya halatta a sayan mata da kaya a yi cinikayya da ita duk da an san yanda take samun kuɗi?
Na'am. Na'am.
Ya halatta hakan?
Sosai. Ai shi kasuwanci da mutumin da yake samun kuɗin haram daban da kuma ya baka kuɗi haka kyauta daban. Dan an san mace lalatacciya ce ko a ce ana mata zaton lalatacciya ce.
An fahimta?
Eh.
Ana mata zaton bata da wata sana'a, kawai tana samun kuɗi ta hanyar lalacewa ne. Dan ta zo wurinka ta sai kayan abinci, ta sai abubuwa na rayuwa da sauransu, za ku yi kasuwanci da ita. An fahimta?
Masha Allah.
Abin da ake nufi shine shi ainihin kuɗin da take ci haram take ci. In ta baka, ka san cewa daga wannan kuɗin ne, kai ma in ka ci ka ci haram. Ka tabbata kana da yaƙini ba ta da wata sana'a sai wannan, ba za ta ɗau kuɗi ta baka ka karɓa ba. Amma kuma ba laifi ta zo kantinka, ta zo ta sai abu. An fahimta? Ta zo wurinka kana sai da kaza, ta zo ta yi ciniki, ta siya ta baka, wannan bai shafi wannan ba kwata-kwata.
Masha Allah.
Na'am. Ga wanda ya riga.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akramakallahu, tambaya na akan cinikayya ne.
Na'am.
Kamar mutum an yi yarjejeniya da shi ya siyar da abu haka. To sai aka yarjejeniya da shi akan cewa za a bashi, ya yarda akan cinikayyar da suka yi ko an yarda, sai aka ce to amma ba kuɗin ƙasa, za a bashi shigan ciniki nan da lokaci, nan da kamar sati 2 za a cika mai cikon kuɗin. Abin da aka bashi sai ya shiga hannun shi ya rubuta takarda akan an bashi deposit ɗin kaza, saura kaza, nan da lokaci kaza. To wannan sati 2n bai shiga ba, kamar sati 1 aka cika wannan kuɗin.
Na'am.
To wannan sati 2n da aka ɗiba za a cika wannan kuɗin.
Na'am.
Ya ba da asalin takardar an biya shi. To sai ya zama sati 1 ne Allah ya ba da iko aka samu wannan kuɗin, ba a cika wannan sati 2n ba.
Na'am.
Baicin ya shiga hannun shi da kwana 2 sai ya kira waya kuma akan cewa wannan wajen a yi haƙuri, akwai wanda ya fara sayar ma a tun can wani lokaci kafin a ƙulla wannan cinikin.
Na'am.
Saboda haka sun zo sun roƙe shi, shi ya ansa kuɗin, saboda haka wannan mu da mu wanda suka ba da wannan a yi haƙuri a dawo da wannan kuɗin. Shi ne nake son in ji ya hukuncin wannan cinikayyan.
An yi cinikin abu da mutum.
Na'am.
Kamar wuri.
Na'am.
Ko aka ba shi part of payment.
Na'am.
Za a cika masa sati 2 zuwa sati 1.
Yawwa.
Sai ma kuɗin ya samu.
Ya samu aka bashi. Na'am.
Ko aka cika masa.
Na'am.
Da kwana 2 kuma sai ya ce ai a yi haƙuri, dama kafin su ya saida ma wasu.
Eh.
To ai wannan ya aikata haramun. Ya saida ma wasu kuma zai ƙara saida ma wasu? Bayan musulunci ya hana har tayi ma akan tayin wani ma kar a yi, balle saida wa wani akan saida ma wani.
Na'am.
An fahimta?
Na fahimta.
Wannan ya yi laifi.
Assalamu alaikum.
An gane?
Na'am.
Ya aikata laifi, sai su ce mashi ba su yadda ba. In ya ƙi su kai shi wajen alƙali. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Duk wanda ba a ba ba sai a ba.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, tambaya ta shine anan.
Eh, zai zo, zai bada. Na'am.
Kamar misali mutum yana ya kasance wannan barawo ne ko kuma
Dan matso.
Na'am.
Ba fulatani ne, dan mai afuwa. Na'am.
Na'am. Kamar misali ka san mutum barawo ne misali. Kuma yawancin kuɗin da yake samu daga hanyar sata yake samu. So shi idan ya ma kyautan kuɗin nan, za ka iya ci?
Idan an san mutum ɓarawo ne, yawancin kuɗin da yake samu daga hanyar sata yake samu, ƙaranci kuma ba daga hanyar sata ba.
Eh. Na'am.
To da ya baka sai ka ɗauka kawai wanda ya samu ba daga hanyar sata bane ya baka.
Na'am.
An fahimta? Shi ma kamar na ita karuwa ɗin ne.
Na'am.
Idan tana da wata sana'a kamar yadda na faɗa, shi ma in an san cewa wannan mutum yana da wasu 'yan sana'o'i da yake yi haka kaɗan, amma kuma ɓarawo ne, to shikenan in ya ɗau abu ya baka, in kana da buƙata, in ya ɗau abu ya baka kuma ya zama kana da buƙatar abin, sai fa wanda ba a ba bane za a ba, wanda ba a ba jiya ba. Injiniya a bashi guda 5. A ba injiniya guda 5. Idan ya zama, kana ji na?
Na'am.
In ya zama cewa yana da wata sana'a daban, amma kuma yana da wata ɗabi'a da yake yi, yana samun kuɗi ta haramci. To wannan in ya ɗau abu ya baka ba tare da tambayar shi ba, ba tare da roƙon shi ba, to kawai sai ka ƙaddara, kuma kai mabuƙaci ne, to sai ka ƙaddara cewa ya baka ne a na halal ɗin. An fahimta? Ba za ka ansa ba ne ta hanya ɗayan uku. Idan mutum irin wannan ne ya baka kuɗi, to ta hanya ɗayan uku ne ba za ka ansa ba. Hanya ta farko shine in kai ɗin mawadaci ne, ma'ana kana da wadata, baka cikin buƙata, sai mutumin da yake da irin wannan abin, irin wannan yana da hanyoyin samun kuɗi na haram, yana da ta halal, sai ɗau kuɗi ya baka, kuma buƙaci bane, saboda guje mu shubha sai ka ce a ka gode, shikenan. Ka ji hanya ta ɗaya. Hanya ta biyu da ba za ka anshi kuɗi a wurin shi ba, idan ya zama bai da wata hanyar samun kuɗi sai hanyar lalacewa, ma'ana sai hanyar sata ko fashi ko kashe mutane a karɓi kuɗi ko karuwa da take lalacewa, Ta samu kuɗi. In ba wata hanya sai ta wannan hanya, shi ma ba za ka karɓa ba. Na ukun su da ya fi ma tsanani shine idan ma kana da yaƙinin ta irin wannan hanya ya samu kuɗin. An fahimta? In kana da yaƙini ta irin wannan hanya ya samu kuɗin, to wannan haramun ne ma ka karɓi wannan kuɗin, domin kaman ka ƙarfafe shi akan abin da yake yana samun kuɗin kenan ko? Wannan ko kana da buƙata ba za ka ci ba. To wannan dai shine a taƙaice. Allah ta'ala mana tawfiki. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين.